Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكثره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. ‘Yan uwana masu kallonmu gabas da yamma, kudu da arewa, a wannan gidan TV namu na Irshad, shiriya daga Allah, ina muku sallama ta musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gashi mun dawo akan tarihin Ahlu Baitin Rasul, mutan babban gida, mutan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya ji kan Sheikh Ismaila Idris Muhassis, wanda ya kafa wannan ƙungiya. Allah kai haske kabarinsa, Allah kuma ya ji kan malaminsa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Muna roƙon Allah ya taimaki halifan malam Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahya hafizahullah. Muna roƙon Allah ya taimaki mataimakinsa na ɗaya da na biyu. Muna addu'a wa a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhi, shugaban ƙungiya na ƙasa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah kuma ya taimaki mataimakansa na ɗaya da na biyu. Muna addu'a wa janar na 'yan agaji na wannan ƙungiya mai albarka, Janar Isa Waziri Gombe, Allah ya taimake shi, Allah ya taimaki Didi, ya taimaki kuma mataimakin Didi. 'Yan uwa, wannan kissa mun yi bayani akan Sayyida Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, na Khadija. Mun yi magana akan Sayyida Saudatu, Allah ya ƙara mata albarka. Mun yi magana kuma akan Sayyidatu Aisha, muna kan kisanta. Sayyida Aisha, Annabi ya ce matata ce a duniya, kuma Aisha matata ce a aljanna. Allahu akbar. Aisha ta ce, na gode Allah, Annabi ya rasu ne a ranar kwanana, kuma ya rasu ina rungume da shi tsakanin kirjina da wuyana, kuma kafin ya rasu sai da yawona da yawonsa suka haɗu. Ya ku mata, ku duba soyayya irin na Aisha. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙoƙarin saduwa da Ubangiji, amma tana ta ƙoƙarin rungume shi, tana kuma tsotson yawonsa, saboda so da Allah da manzon Allah, saboda tsakanin miji da mata muwaddatan wa rahma, tausayi da soyayya. Allah mu ma a tsakaninmu da matanmu ka sanya mana irin wannan soyayya, ka hana mu faɗa da matanmu, Allah ka hana matanmu faɗa da mu. To su mutan gida akwai hususiyya ta manzon Allah wanda Allah ya bambanta shi da sauran mutane. Farko dai manzon Allah ne, matansa kuma zaɓaɓɓu ne. Allah ya ce a halalna laka azwajak, mun halatta maka mata. Annabi sallallahu alaihi wasallama in mace ta zo ta ce tana son manzon Allah, shi kuma ya ce yana son ta, to shi kenan babu wani abu, an ba shi ita kawai ya aure ta. Kaga kai kuwa ba dama, sai an ba da sadaki, an samu shaidu, an yi siga, an abin nan. Haka kuma Annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ba shi auren mata har 11, kuma Allah ya halatta masa da nassi na Alkur'ani, za mu zo mu ji.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ‘ya'yansa da kuma matansa duk ƙudwa ne. Don ƙul ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika. Kaga Allah ya kira Annabi ya gaya wa matansa, ya kuma gaya wa 'ya'yansa. Don haka gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam dukansu ƙudwa ne. Haka kuma Allah mai girma ɗaukaka ya umarce su, aya guda aka keɓance mutan gidan Annabi: ku tsaye da sallah kuma ku ba da zakka. Haka kuma Allah mai girma ɗaukaka ya tsarkake gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk irin wannan abubuwa Qur'ani, an ka duba Suratul Ahzab za ka samu bayani masu yawa. Haka kuma Allah ya umarce su su bi Allah kuma su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda su samu saduwa da shi. Matansa a duniya duka matansa ne a aljanna, kowace daga ciki. Lokacin da Saudatu Annabi ya nemi ya sake ta, ta ce, "Kana da damuwa da ni?" Ya ce, "A ba wani damuwa da zama da ke ya Saudatu, kawai na ga wato abubuwa ne dai, likulli bidaya nihaya, duk wani abin da ya farko to zai yi ƙarshe." Ta ce, "Ya Rasulallah, in dai baka da matsala da damuwa a aure na, to ka bar ni a cikin matanka, don ina so in kiyama ta tashi na tashi cikin ahli baitin Rasul, matan babban gida, gidan manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi." Annabi ya ce shikenan. Ta ce, "Kwana na kuma na ba wa Sayyida Aisha ta zauna." Kaga mata suna haka, idan baki da lafiya ko alamar mijinki ya gaji da ke, ko shi yana ganin ya gaji da ke, baya jin daɗin saduwa da ke, baki abubuwa dai ba sai an bayyana ba, to kuna iya sulhu, ya auro wata ɗaya, biyu, uku. Daman shi namiji ainihin mijin mata huɗu ne, sai ya aure ke kuma ya barki uwar 'ya'ya, saboda an yi sake ki akwai matsala, 'ya'yan tarbiyyarsu sai ya lalace, ɗaya yana can, wannan yana can, saura suna can. To ya ma za a yi ne? Ka auri mata tana budurwa, kun kai shekara 20, 30, kuma ka ce ka sake ta. Kaga hikiman auren mace kenan fiye da ɗaya. Yanzu yau ba ta da lafiya, zai ba za ta iya ɗaukan ɗawainiyanka ba, dole, musamman ma da yake shi jikin mace ba kamar namiji ba ne. Don haka ne Saudatu ta ba da misali, mata su yi haƙuri da mazajensu, akwai ne babu ne, haka daman inna akhakal haqqa man kana ma'ak, man yadurru nafsahu liyanfa'ak, man idza raibu zamanu sadda'ak shattataka fika shamlahu liyajma'aka. Soyayya ta gaskiya ita ne ana tare da mutum, yana da shi babu, ana masa hidima, ana kuma yi masa ɗawainiya, yana da shi ne babu, tunda ana yi masa ne liwajhillah, ana masa ne don neman yardan Allah. Da haka dole ne a samu wannan tsakanin miji da mata, shi ya yi sauƙi, ya yi rangwame, ya kau da kai abin da bai kamata a yi magana ba, ba komai sai ka yi magana ba. Suna son sauƙi da magana mai daɗi, ko babu ka gaya mata magana mai kyau, ko babu ka ba ta haƙuri, ita kuma ta yi haƙuri da yawan roƙe-roƙe wa mijinta, babu kaza, babu kaza. Wani abu ma tana da shi za ta yi ba tare da mijin ya sani ba, don a zauna lafiya. An wuce wajen, sai ka ga soyayya na ƙaruwa, ba ta damunsa. To haka matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, haka kuma an umarce su da ambatan Allah. Daman gida ne da Ƙur'ani ya sauka. Allah ce su tuna gida ne fa da Ƙur'ani, littafin Allah, ya sauka. Kuma su matan Annabi yadda suka fifiti kowane irin mata, za a raɓanya musu ayyuka na alkhairi. In suka mu kai aiki na alkhairi da za a baka lada 100, su sai a ba su 200. Don haka Allah duk ya yi magana. Haka kuma Allah mai girma ɗaukaka sai ya zo ya bayyana tsakanin muminai da kuma muminai maza da muminai mata. Bayan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya an nuna kimansu da darajarsu, to sai kuma muminai su kuma musulmi na wal muslimati wal mu'minina wal mu'min, saboda rayuwa ba zai yi ba da sai da mace. Don haka mata shika-shikai ne, jiki ne, dama ne, namiji ne dama, mace ita ce hagu, wato hagun da dama. Tsuntsu mai fuka-fuki ɗaya baya tashi.
Kai baka da mata, fukafikinka ɗaya. Don haka ka yi mata sai zama ka samu fuka-fukai, balle kuma kai biyu, balle kuma kai uku, balle kuma Allah ya baka daman huɗu, sai ka zama kalmale kamar sarki. Ana kana jujjuyawa tsakanin iyalanka, kana nan yau, kana can yau. Haba, daɗin ma dai sai ka zo. Muna roƙon Allah ya sa ka zo wannan matsayi, Malam Garba, Malam Abubakar. To muna magana akan matan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi matan Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ambata mana su, wato ga sunan a cikin Suratul Ahzab, ya nisa annabi, ga sunan mu ƙara. Azwajuhu sallallahu alaihi wasallama da'iratun, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam tsarkaka ne. Ummul mu'minina Khadija, Allah ya ƙara mata yadda. Sai kuma Ummul mu'minina Sauda, ita kuma binti Zam'an radiyallahu an. Sai Ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha. Sai kuma Allah mai girma ɗaukaka yana ba mu labari akan waɗannan mata waɗanda suke tsarkaka ne. Ya nisa annabi, ya yi ta kiransu ya ku matan manzon Allah. Haka kuma akwai Ummul mu'minina Hafsa, Allah ya ƙara mata yadda. Akwai kuma Ummul mu'minina Zainab bintu Huzaima, Allah ya ƙara mata yadda. Akwai kuma Ummul mu'minina Ummu Salma radiyallahu ta'ala anha. Ita Ummu Salma ɗin nan za mu zo mu ji irin gudunmawar da ta bayar lokacin da Abu Salma ya rasu. Ta ce ba za ta yi aure ba, Annabi ce ta yi aure. Ta ce to ina za ta samu kaman Abu Salma? Ta gama aure. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki aure. Annabi sallallahu alaihi, sai dai in kai za ka aure ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tausaya mata, ga 'ya'ya ga kuma girma. Ya ce sai mu rufa miki asiri a tsare addininki da imaninki. Ta ce to ni ya Rasulallah mace ce mai kishi. Ya roƙa mata Allah, Allah ya fitar mata da kishi. Allah ka warkar da matanmu kishi, kishi, kishi. Wallahi ba wata wanda za ta ci arzikin wata. Kowace a cikin ciki ake rubuta abin da za ta ci, suturar da za ta sa, abin da zai same ta da abin da za ta samu. Katbi rizqihi wa ajlihi wa amalihi shaqiyan aw sa'ida. Kowa Allah yana tattara arzikinsa tun yana cikin ciki. Annabi ya ce fa wallahi allazi la ilaha ghairu, na rantse da Allah babu wani sarki sai shi, babu wani abun bautawa sai shi, wallahi ba mai cin arzikin wani. To limal baghada wa limal shahna wa limal hasad. To ya za mu yi ta ƙiyayya, ya za mu yi ta gaba, ya za mu yi ta hasada? In dai mun yadda da Allah, mun yadda da arziki Allah ke kasawa ya ba kowa, to ya za ki zo kina faɗa da yar uwarki? Wannan ta ɗauki muciya, wannan kuma ta ɗauki ainihin taɓarya. Za a yi faɗa a gida, kuna matan muminai. Allah ya tsare gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai Ummuna Hafsa, za mu zo mu ji labarinta. Haka kuma akwai Ummu Zainab bintu Huzaima, Allah ya ƙara mata yadda. Akwai ita da muka faɗa Ummu Salma. Ta ce ni kuma ya Rasulullah ina da shekaru. Ya ce ni ma ai ba na yau ba ne. Ta ce ya Rasulullah ina da 'ya'ya. Ya ce ai 'ya'yanki ai 'ya'yana ne ya Ummu Salma, ai 'ya'yanki 'ya'yana ne. Kun ji, idan kana son mace to 'ya'yanta wanda ta aihu a gidan wanda ba kai ba, kila mijinta rasuwa ya yi, kila rabuwa suka yi, to ka rungume ta da ita da 'ya'yan gaba ɗaya, domin 'ya'yanka ne. Da haka ne haka Ummu Salma Annabi ya ba da misalin tausaya mace mai 'ya'ya, ɗauki nauyinsu, tarbiyyarsu, karantar da su domin ka samu lada na raya marayu. Annabi ya ce wanda ya ɗauki nauyin maraya ya shafa kansa, za mu haɗu, za mu shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa. Na takaita muku Ummu Salma, Allah ya ƙara mata yadda, an zo shiga Makka lokacin da Annabi ya taho domin umra. Mutanen Makka suka ce ba su yadda ba, sai dai a koma shekara mai zuwa a dawo, kuma sai an yi sharaɗi. Shine aka yi sulhu na Hudaybiya. Da haka a nan dauro Ummu Salma, sunanta Hindu, Lokacin da aka gama komi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, gashi ba a yi umra ba, ba a yi kuma dawafi ba, sai Annabi ya ce to ku yi hadaya mu koma sai shekara mai zuwa. Suka ce mu da garinmu, kasanmu, kuma mun zo ba mai kibiya ko takobi ko mashi, mu shiga mu yi dawafi mun ziyarci ɗakin Allah, ba a ce ba za mu shiga ba. Annabi ya ce to ai hadaya, ai hadaya. Sahabbai suna tsaye kamar za su haɗe kansu saboda fishi. Annabi ya shiga wajen Ummu Salma, tafiyan da aka yi an yi da ita ne. An ce don Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tafiya sai ya ƙuri'a, matar da ta ɗauki tafiya sai a tafi da ita. To wannan tafiya an yi tafiyan ne da Ummu Salma Hind, Allah ya yarda da Nana Hind. Ya shiga wajenta sai ta ga Annabi ga zuba cikin fishi. Ya Rasulallah, ya manzon Allah, ya na ganka cikin fishi? Shi yasa ake son mace ta gane halin mijinta. Kada daga ya dawo ki bashi labarin mutuwa, daga ya dawo ki bashi labarin bashi, daga ya dawo ki bashi labarin bakin ciki ko rigiman da kuka yi a gida. Ki bari ya ci abinci, ki bari ya nutsu tukunna. Kila ma da zai yi ki yi haƙuri wannan dare sai gari ya waye, a yi wanka, a yi ado, a yi kwalliya, a biya masa bukatunsa. In akwai wani labari ko akwai wani bashi ko akwai wata buƙata, to lokacin bukatan za ta fi karbuwa, kuma za a fi fahimtanta, kuma za a warware ta cikin ruwan sanyi. Wani yan kika bashi labari irin wannan mummuna ba zai iya bacci ba. Wani ma kila cikin daren sai ki ja kanki alaƙaƙai, ku yi ta faɗa cikin dare. Allah kiyaye. To da haka Ummu Salma ta kula da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba kamar yadda suka iso wannan waje ba. Ya Rasulullah, me ya faru ne? Shi ai na ce sahabbai su yi hadaya, ba su yi ba. Ta ce ai ya Rasulullah, baka taɓa yi ba, wannan shine karo na farko. Ka zama misali, ina ba da shawara ka je ka yi hadaya, ka soke raƙumanka, ka yi aski. Bayan haka za su yi ya Rasulullah, domin sun ga yadda ake. Annabi ya ce eh haka ne. Ta ce shawara na ke. Ku duba mace mai hangen nesa, haka ake so. Kai ka karɓi shawarar matanka, su kuma su karɓi shawaranka. Baka kai manzon Allah ba wanda wahayi yake sauka, kuma Allah ya zaɓe shi ya ɗaukaka shi da fahimta da hazaƙa da zalaƙa, amma gashi kuma ya karɓi shawara kuma ya je zartar da ita. Da haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam mai sauƙi ne a cikin gidansa, ya yi wasa da su, da daddare ma haɗuwa suke su ci abinci da matan Annabi, sannan kowa ta koma ɗakinta tukunne ya je ɗakin wanda yake kwananta. Wata rana an ce sun yi tsere-tsere da Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, lokacin tana yarinya, ba ta yi jiki ba, ba ta yi ƙiba ba, fatikau ta tsere wa manzon Allah. Ta ce yawa na tsere ma. Ka duba wasa fa, ya kamata ka yi wasa da dariya, ka zolaye su, su zolaye ka, ka zuga su, kai kin iya kwalliya, kai kin iya tuwo, kai kin iya miya, kai wannan gazal ya yi kyau, kai wannan jambaki, ai da ma kaza kika sa, da kin kara da irin ɗan abin nan mai kaza da kaza dai, a yi dariya a yi raha. Wala suna jin haushin mu mace ta yi ado, ta rangada ado, ka zo kawai ka yi shiru, ka cige ɗaki kawai ka ci abinci, baka ce mata komi ba. Ya kamata ka rinka hira da matanka, ka ji damuwansu, su ji damuwanka, a tattauna, a karɓi shawararta, kuma ita ma ta karɓi shawara. Ba a so kawai mutum ya kafe akan sai abin da ya ga dama zai yi, ko an yadda ko ba a yadda ba, ko da kyau ko ba kyau. Akwai shura, akwai suratu shura. Qur'ani ya sauka da cewa a yi shawara, amruhum shura bainahum. Kun gani, tsakanin miji da mata, tsakanin uba da 'ya'yayensa, tsakanin aboki da abokanai, duk abin da za a yi shawara, to insha Allah Allah zai ba mu mafita. To kun ga shawara da Ummu Salma, sai aka samu warware matsala da duniya ta halaka ba don taimakon Allah ba, sannan da wannan shawara na Ummu Salma. Domin duk wanda ya saba Allah, ya saba manzon Allah, to fa azaba zai sauka a kansa, tunda ya ce su yi sunki, kuma gashi ya yi fushi. Don haka ƙarshe sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je hadaya, sai aski, Kamar yadda shawarar da Ummu Salma ta bayar, kawai yana gamawa bai ce wa sahabbai komi ba, kawai mai raƙumi ya soke, mai zaniya, mai rago, kowa aka yi ta hadaya. To kun ga misali kenan. Haka kowace daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama misali ne ga matanmu da za mu yi koyi da su. Da za mu yi koyi da mutan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to da mun zauna lafiya. Su ma sun yi rigima. Rigiman nan yana faruwa ne ba wai dan sun yi ne saboda wani abu ba, a'a, sun yi ne saboda karantarwa. Za mu ga yadda Aisha radiyallahu anha ta haɗa kai da Ummuna Hafsa. Za mu ga kuma yadda aka yi ƙoƙari har ma aka fusata Annabi, har ma ya haramta wata kuyanga tasa, Ummu Ibrahim Mariya. Duk karantar da mu ne yadda matsala zai iya faruwa ba, tunda matsala ya faru a gidan manzon Allah kuma aka warware daga ƙarshe. To kai ma karkace a'a ba dama a ɓata maka rai, a'a ba dama ka yi shawara, a'a ba dama ka saurara musu. La yafruku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluq radiya minha akhar. Kar mumini ya ki mace mumina. In ka ki wani ɗabi'a nata, to ai mai sallah ce fa, mai azumi, kuma ta faɗi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi, mai gaskiya, mai tarbiyan 'ya'yanka, mai tsare ma gidanka, mai dafa ma abinci, mai yi maka komai ga suna. To dan ta yi miya ta yi kuskure, an sa gishiri ya yi yawa rana ɗaya, sai ka kuma ainihin kyare ta. Haƙuri ake da haka sai a duba, kar ka zama bai Yahude ko kuda. Shi kuda a jikin mutum ba inda yake nema sai dai wajen ciwo ya dira. To haka ba Yahude ba abin da yake nema sai illa. To kar ka zama ba Yahude. Musulunci yana girmama mutumin da yake kallon masu kyau. La yafruku mu'minun mu'mina, Annabi ce mumini kar ya ki mumina. In kariha minha khuluq, in ya ki waɗansu ɗabi'u, radiya minha akhar. To wa'annan na daban ɗin masu kyan nan na sallah da imani da Allah, imani da manzon Allah, da gaskiya da amana, da tsara kanta, da tsara gida, da hidima da take maka dare da rana, da da'a, kai ka je inda kake so, ita tana gida tana zaune, ba za ta fita ba sai da izininka. To ya ba za ka yi mata rangwame ba? To ya ba za ka yi mata sauƙi ba? To ya ba za ka yafe mata kurakurai da ke faruwa tsakaninka da ita ba? Me yasa ba za ka yi haƙuri ba? To duk rikice-rikice da ya tashi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tashi yayi, sai Allah ya daidaita abu. Kaga ya niya sakin matarsa saboda mata da suka yi ƙoƙari aka yi haɗin wani abubuwa, saboda dai duk abin da muka samu a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama koyi ne ba yadda za mu warware matsala in ta samu a cikin matanmu, a cikin iyalanmu. Da haka Ƙur'ani ya ba da labari da yawa, kamar Sayyida Hafsa ma har ya kai ga Annabi ya sake ta don ya nuna saki fa halal ne. Duk abin da aka yi to ana karantarwa ne. Jibrilu takanas ya zo wajen Annabi ce raji Hafsa fa innaha sa'ima qa'ima, kamar yadda Sayyida Hafsa ita mai azumi ne kuma ita mai yawan nafilfili ne. Da haka ita wannan Sayyida Ummu Salma ta ba da gudunmawa ba kaɗan ba, ba don taimakon Allah ba sannan shawarwarinta, to da mun samu matsala. Ta nan aka warware matsala, suka yi hadaya, aka koma, kuma shekara mai zuwa ta zo suka shiga kuma cikin Makka, aka yi kuma umra, ana kiran umratul qada. Akwai kuma Ummul Muminina Zainab.